Wai lega ya ne akan gana ko fama da layin gana amalankin ne ko kakana take ciki?
To ga mu dai.
Yanzu nan sai lega su yi tsaye sun share amalanke saboda hoda.
To ya za a yi? Matsalar ruwa ce a gari, kowa ya sani.
An gana ake.
Eh, ga mu cikin komin mun rasa ruwa.
To gaskiya mara ya kamata shi diba muna harkar tan a kana a rage mana wagatar rigima hoda wanga da aka yi na amalankin ne. Yanzu kowa ya zo rishiya sai an shashera. Sai an shashera kowa ya zo. An bi layi a cika mawanga, a cika mawanga. Gaskiya matasa kuna fama da yawa gaskiya. Gaskiya matasa kuna fama.
Kenan
Au.
Kaga wanga duka layi ne suke jira.
Monsieur le Président, na ga kana ta faruwa kuma na ga al'umma sun saka. Menene abin da ya faru?
Wallahi sai in ce ma dan gwagwarmaya abinda ya kawo mu nan don Hausa ka za a yi rawa ta gaske kadagwanta.
Babu matsala.
An kawo mu nan ga matsala ce a gare mu ta ɓangaren ruwa. Ruwa. Komin kin ga na Tabala cikin shi ne muke. Ƙarawa da ƙaro sun san duka matsala da muke fama da ita ta ɓangaren ruwa na sha.
Mai filimas, ka duba mana gani wanga rijiya ta dace da ya kasance yau girman garin Tsauna duka ita yake sha.
Duk wanda
To ku Na yi ma Monsieur le Président tambaya.
Ka ganta.
Ba shi amsa.
Kenan nan kira ne za mu yi ga Colonel Abdu wanda shine Abdullahi, wanda shine wanda ya zamanto minister na ruwa. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa wanda ya zamanto ya zaka domin talakawa, kuma muna kira ga Ali na komin Tabalak, department Tabalak, region Kintawa. Paske mun fito yau mun ce ya kamata mu dan yi wayar da kai ga al'umma. Saboda yau mun yi tahiya ta siyasa, mun yi siyasa domin ruwa kuma shekaru da dama. Eh, har ta kai yau aka yi kudeta, kuma sai muka ga ya kamata tunda aka ce ita region Kintawa ita ce capital ta refondation. Kuma ya zaman yau akwai al'umma waɗanda suke shan gurɓatattun ruwa, akwai ruwa daga cikin wannan rijiya, sai dai kuma suna da wata matsala. Matsalar ruwa ita ce yau ya ce ai an kai mutum likita aka yi mai operation sai a ce ai matsalar ruwa ce. Menene ya kawo wannan matsalar? Abin da ya kata shine yau an jima tun shekara 60 da suka wuce ana ginan ruwan, kuma har yau akwai fadama kusan ruwan.
Ga su dai kamar suna da kyawu.
Sai ya zama da duk wani maganin da ake sawa daga cikin wa'annan fadamu sai ya zamanto ya yi ƙasa ya kai ga inda ake sha. Kenan nan aka samu matsala, akwai gama da ciki kuma fiya-fiya da sauran wasu abubuwa wanda ake sa makwari.
Gaskiya.
Kenan har ta kai suna jima mutane. Kenan shi ne muka fito a matsayin mu na an Tsauna kuma an komin kin Tabalak. Mun kai kukan mu mai an yi dose-dose kusan nawa, har yau ba mu ga wani canji ba. Ba mu ce ba za a yi ba, amma mu muna son mu gani a ƙasa. Saboda yanzu an wuce a ce ana wa'ansu abubuwa al'umma suna sake da ido sai an kawo musu. Eh, wannan shine le premier réunion kin matasa. Za mu fa mu dawo idan ba mu ga canji ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan kiran da muke ga an gwagwarmaya waɗanda suka samu bisa yanar gizo.
Iya kare ku ta.
Dan Allah dan Annabi, taimako ne muke nema, ai mana partagen bidiyo kan kuma ku fito ku yi magana akan su.
Ta.
Ko kin
Taɓa wa president.
Kira ne da muke ga shugaban kasa. Mun san shugaba ne wanda ya zama to ya zo domin talakawa.
Adalci, Baba Tani.
Ya zo domin al'umma. To akwai wani reshe daga cikin reshen ita ce capital tare.
Ba ce kuma na nan
Gaskiya.
Eh, muna kira ga NCCR saboda su ma wa'ansu tafiya ce wadda ta kasance tafiya ce ta al'umma. Eh, da kuma har yau shugabannin talakawa suna sarakuna da kuma shugabannin talakawa har yau hakimai na garuruwa da kuma na komin. Muna kira ga waɗanda suka kasance wata ne na kira ne wannan. Masha Allah, nan da duka masu neman ruwa ne da kuma wani daga cikin hakimai na garin Tsauna wanda muna son mu mai tambaya bisa abin da ya shafi ruwa da kuma mecece matsalar talakawa daga cikin wannan. Hakimi, salamu alaikum. Eh, nan mun yi tsaye ga munan mun zaka, kuma Allah ya sa kai ma ka zo domin cewar kai ma wani ne wanda ya zamanto jeunesse ne kuma hakimi ne.
Wannan gaskiya.
To wani irin ƙalubale ne an Tsauna suke sha?
Wallahi to rijiya dai ga sunan dai an ɗauko musu filima cikin su sun gani. Gaskiya ita ma mun kai kukan mu, mun gaya musu, mun sanar da su. Amma ba mu ga matakin da sun ka ɗauka har yau.
To.
Wataƙila har ba su shirya ba ko suna, amma gaskiya mun matsu saboda muna cikin matsalar ruwa.
Ya kamata su shirya.
Matsalar ruwa ya kamata su shirya.
Su shirya.
Saboda ruwa da kansu ma ko miyo baki ma sun ga zaka in mutu ya sha su dole sai ya kwana biyu na masassara da ciwon ciki da gudana da wasu sauran abubuwa.
An samu mutum bakwai waɗanda aka ce an musu ofare daga cikin nan garin saboda matsalar ruwan.
Lalle kuma an samu.
Ma'ana Wa'anga ruwa wani lokaci ne aka ɗauka kuma ana shan su?
To wallahi mu dai tunda mun ka taso mana ƙanana suna aka sha har bisa yau.
Masha Allah.
Ko ina da ko ina duk gewayen mu duka yana da ruwa, amma ban da gari.
To a matsayina ni ma na ɗan Tsauna zan ɗan ƙara bayani saboda na mai tambayoyi saboda al'umma su gane menene abin da ake nufi da kuma yaya hakimi zai bada bayani. Mu muna gwagwarmaya tun Libi, to Allah ya kawo mu cikin ƙasar mu Nijar, sai muka tardo akwai matsalar da muka bari. Kuma wannan kira ne muke ga minister na ruwa, Colonel Abdullahi, wanda shi na Allah ya sa aka mallaka mai abin da ya shahi ruwa.
Ruwa.
Kuma muna cikin commune kin Tabalak, département ta Abalak, région kin Tawa. Sai muka hango cewar région kin Tawa ita ce capitale ta refondation. Amma kuma har yau akwai matsaltsalu da dama wa'anda gaskiya ana kai kuka ga mairie Tabalak, ana gyara wa'ansu, wa'ansu kuma a share su. Nan garin Tsauna Ai kusan maire huɗu, wanga shine na huɗu.
An tsallake muna mu.
Ɗaya daga cikin maire ya san ni, na san shi. Kuma mun yi siyasa tare da shi, mun ba shi ƙuri'unmu saboda ruwan Tsauna.
Ba su samu ba.
Ni da kaina na fito daga cikin wani parti, na zaka dan mi sai nace ni ma zan mara musu baya domin a samu ruwa Tsauna.
Su ma ba su samu ba.
Aka yi shahe sai aka ƙale mu. Ba mu amshi kuɗin siyasa ba, saboda akwai wanda suka yi siyasa domin sukari da haki, akwai wanda suka yi ta domin tamaki, wasu suka yi ta domin muradin rayuwarsu. Mu kuma mu yi ta domin muradin gari. Duka ba mu ga canji ba. Sai muka ga alhamdulillah, yau Allah ya kawo mana shugaban ƙasa wanda shi yana dibin talakawa, zaka domin talakawa.
Muna goyon
Shi na muke kai ma kukanmu, muna kai ma maire na Tabalak da kuma har yau muna kai ma préfet na Abalak, département kenan. Muna kai ma kuma région kin Tawa. Duk wanda ya ga wanga bidiyo ka, dan Allah muna so ya ƙarasa gaba su kai ga kunnuwan shugaban ƙasa. Muna kira ga wakilan talakawa, ba za mu bar su ba, saboda an gina CCR domin al'umma. Wa'anda suna ke ba Tchiani shawara, akwai ɗaya daga département ta Abalak, Ali Bizo. Idan an ce mai Abdullah Thomas, ya san ko wane ne, saboda da shi muka yi wannan tahiya wadda muka cewa mun ba da mutane domin ruwa. Idan ƙarya ce, to muna so ya ce don me ƙarya ce. Kuma shi na cikin mashawartan Tchiani. Kenan abin da muke so ga NCCR da kuma ƙungiyar da an kai ta har al'umma waɗanda suka kasance shugabanni ne na al'umma, kuma shugabanni ne waɗanda suka kasance cewa za mu ce sarakuna ke. Muna kira gare su, dan Allah dan Annabi, a dibi commune kin Tabalak, Tsauna gari akwai matsalar ruwa. Wannan shi na kiran da muke, ba mu zagi kowa ba, ba mu ce wani mutum ba ga yadda yi mana. Mu matsalar ruwa ce, mun kai kukanmu ne ga gwamnati. Mun zo mairie, mun koma, mun zo, mun koma, mun zo, sai muka ce to ya kamata jeunesse su hito saboda mu ga menene abin da zai faru. Shin za a samu canjin ko kuma a'a? Ana nan ba za mu daina fitowa ba sai an mana ruwa. Ko ya kun ka ce ku matasa? Haka nan muka fara fitowa.
Ruwa muka so! Ruwa muka so!
Muka so ku ga gaban kacce da ruwa.
Ruwa muka so! Ruwa muka so!
Matsalar ruwa a garin Tsauna, AD na Tabalak, kai muke dibi ka kawo mana sauƙinta. A jawo mana ruwa yadda an
Gaskiya ba mu da ruwa. Ba mu da ruwa. In ba gishiri babu abin da aka gare su. Ko bisashe ma ba su.
Yadda kowane ƙauye an ka kai mai.
Za ku tsaye da gwagwarmaya ko sa muku ruwa?
Muna nan tsaye, muna nan daram daƙam, duk inda za mu, za mu bi ku.
Fara fitowa.
Lalle maganar ruwan nan ba ta janyewa.
Ba ta jayewa, ba mu yi baya, ba mu yi.
Zancen harkar ruwan nan ba, kuma muna nan kan bakanmu. Duk abin da za ta zama, ta zama. Nijar hera ta tashi tsaye ta samu incin ta ga Faransa. Da haka mu Tsauna muna nan muna magana akan matsalar ruwa, kuma ba za mu bari yin ta ba. Kullum sai mun yi ta, kuma kullum sai mun ce commune kin Tabalak a nan Tsauna mu ba a gyara mu ba.
Gaskiya.
Ba a ba mu ruwa ba, ba a ba mu likita ba. In an ce matsalar mu likita ce, ruwa ga
Mu ba a kawo mana likita ba, likita muna iya zuwa Turu mu sa ma essence moto mu tai likita. Amma ruwa dai muna buƙata, ba sai mun tai Turu ɗaukar ruwa.
Da aka tsallake mu, mi mun kai ma Tabalak? Ko mu ba 'yan Tabalak na ba, ko ba 'yan ƙasar Nijar na ba mu? Dan mi ba a dubin mu da huska ta mutunci a cikin gari, a cikin commune, a kula da mu, a kula da lafiyar mu? Ruwan ga sanadin shan su wajen matasa da yara ƙanana wajen mutum bakwai hoshi.
an kai ma
Aka kai likita, an kai ma opéré dalilin matsalar ruwan nan. Kuma sun sani, ba wai ba su sani ba. Kenan mu muna kira ga AD, dan Allah da Annabi, a dubi talakawan Tsauna. In kuma wata matsala ke gare su, a fito a gaya musu.
Sai mu gyara.
Da ku da hakimanku talakawan Tsauna.
To matasa,
a fito a gaya musu ga matsalar ku, ku gyara. To dan mi Ake ɓoye mana wasu abubuwa, ba a son mu san da su. Kuma dan mi ba a iya yi mana wani abu saboda yara ƙanƙanan mu, ci gabansu da karatunsu da aikace-aikacensu? Dan mi ana ƙaurace mana? Kowa ya sani wanda a cikin commune kin Tabalak, wallahi da buzu da bahaushe Da badoshe da bajajace, kai da ɗan iska ma ya san Tsauna ba ta da ruwa.
bai iya zakkuwa sha ruwa garin ga. Gaskiya na.
To, masha Allah, yanzu dai kun ji daga bakin président na matasa duka abin da ya gai. Kenan abin da muke so ga matasa yanzu nan kalilan ne, akwai matasa wanda har yau ba su ji labari ba. Amma muna buƙata deuxième tour ya kasance wannan rijiya duka matasa su rufe ta, su tabbatar da cewa neman inci babu kwana daga ciki. Kuma idan ka kai kukanka ga Allah da kuma shugabannin da suke, su ne suke jagoranta ka, abu ne wanda ya wajaba a kansu.
Gaskiya
ba wai abu ba ne wanda ya kasance kuskure. Ba mu zagi kowa ba, ba mu ci mutuncin kowa ba, cewa muka yi a mana abin da ake ma al'umma.
Gaskiya na.
Ku tafa ma ɗan.
Mu adalci ne muke so. Kuma adalcin da muke so muna neman shi ne ga wa'anda Allah ya ba wakilcin talakawa, kuma har ta kai ragamar talakawa ta shiga hannuwansu. Akwai maire na commune, akwai kuma département ta Abalak, akwai région kin Tawa, akwai kuma national gaba ɗaya. Kenan wannan shira muke so dan Allah da Annabi, idan akwai wa'anda suka tabbatar da cewa wai suna tunanin ƙarya ce, muna buƙatar wanda zai zakkuwa. A shirye muke mu gwada mai inda Tsauna take shan ruwa.
Mu ba sai mun gwada mai ba, shi sha ruwan shi jiya ma yadda suke.
Ba shi ruwa ya sha sati ɗaya, ga shi sha wanda yake sha ya gani yana kwana da lafiya.
Gaskiya na.
Lalle Ade kai muke dibi.
Kenan da haka muna kira ga
Mutum huɗu an kai, uku uku ga maza sun ka tai Tsauna. In sun ce maka sun yi ma Tsauna ruwa ta sha, ka ce ni Sani Adamu ni ce ƙarya ta suka yi. In kuma akwai shi wanda ya yi maire kin Tabalak, ya ce ya zaka ya yi ma Tsauna ruwa, ya gina muna ruwa mun sha mu nan Tsauna, ni Sani Adamu ka ce ni ni ce ƙarya na shi kai. Ko ya fi furfura hurhura, ƙarya ta shi kai. Amma Ade, Allah shi albarka, wanga sabon Ade da ya hau.
Muna ganin akwai alamu.
Wata magana Allah muke dibi, kai muke dibi. Saboda kai mun san za ka iya yi. Dan Allah cikin aikin da ake yi ma commune kin Tabalak. Dan Allah, A taimaka a duba, a dubi matsalar Tsauna ta ɓangaren ruwa.
mun roƙe ku.
Ba mu da ruwa, kun sani. Ba mu da ruwa. Komai kuka so, ruwa wallahi babu. Kuma a hayo motoci a zaka a duba a gani. Ta kaka na maza cikin ƙasarsu, cikin gidajensu, cikin garuruwansu suna shan gurɓataccen ruwa, kuma suna cikin ƙasarsu, suna cikin commune kinsu, kuma na Hausa gare su da na yamma da na Azawak, duka kowa yana cikin ruwa masu daɗi. Mu nan muna na an kai. Ko gaba ga birni an ba mu da kuma matasa an ba mu.
Wani station
a kilga a gani garin da yara ƙanana matasa.
Sai mu bidiyon can amalanken ne.
Su ɗaya gaban da uwaye. To dan me aka taushe rayuwarsu ta ɓangaren sha? Sai ka ba mu abin abinci ba. Ina naka ba kowa. Amma ruwa, ka yi ƙoƙari gina wa matasa ruwa su sha.
Gaskiya na.
Sai na muka so.
Ciki ya dame mu. Kace shi.
Yanzu ina su ku dawo nan.
To, Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Wannan bidiyo ne dai na kira na musamman zuwa ga fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, da ma dukkan hukumomi, kama daga ministan ruwan sha zuwa dukkan gwamnoni, kan wannan al'amari na ruwan sha. Tuni dai al'umma ke ta kiraye-kiraye, talakawan Tsauna yankin Abalak na ci gaba da fama da rashin ruwan sha. Abin dai ya kai inda ya kai, abin ya kai intaha, tun daga mulkin 'yan demokuraɗiyya zuwa yanzu rijiya ce dai ƙwalli ɗaya tallan, kamar yadda kuka gani dai al'umma suke ta dafifi domin samar da ruwan sha, domin sama wa kansu mafita, inda suke ta dafifi a wannan rijiya ƙwalli ɗaya kamar yadda kuka gani. Abin da ya kai inda ya kai, a don haka matasan suka yi wannan bidiyo, kuka ne dai suke kaiwa zuwa ga hukumomin jamhuriyar Nijar domin a nema musu mafita, domin a kawo musu ƙarshen wannan al'amari, ƙarshen wannan matsala ta ruwan sha. Kamar yadda kuka gani, matsalar ma ita ce wannan ruwa na da matsaloli da dama wanda idan al'umma sun sha sukan samu cututtuka kamar yadda Bayanan wannan matasa ya bayyana a cikin wannan ƙauyuka. Lamarin dai ya kamata a duba shi. Kira muke sake yi ga hukumomi a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda kwanakin baya ƙauyuka da dama sun turo da kiraye-kirayen su, wanda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin shirinsa na filin Mu Lura Mu Gane mun wallafa wannan ire-iren irin waɗannan bidiyoyi tare da kira na musamman wanda Muhammad Ataka ya zuwa ga hukumomi a faɗin Jamhuriyar Nijar domin a kira, domin a ƙera a kuma gyara matatan ruwa da kuma samar da ruwan sha a kafatanin ilahirin ƙauyuka da ke faɗin Jamhuriyar Nijar. To muna fata wannan kira zai je ga hukumomi. Muna kuma sake roƙo a duba wannan al'amari, domin rashin ruwan sha matsala ce babba, rashin ingantaccen ruwan sha matsala ce ga lafiya. To muna roƙo shugaba adali, shugaban jamhuriya, shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda talakawa ne a gabansa, ba wai son zuciya ba, ba wai kuɗaɗe na Jamhuriyar Nijar ne a gabansa ba, a Jamhuriyar Nijar ɗin ce a gabansa. Duba ga irin wannan kyakkyawan yaƙini da muke ga shugaban kuma ɗan tahaliki wanda Allah ya turo, to muke roƙo da ya gyara wannan al'amari na ruwan sha domin al'umma su tashi tsaye su ci gaba da yin al'amuransu na yau da kullum. Wannan shine dai saƙo zuwa ga fadar shugaban ƙasa da ma hukumomi da wannan alhakin abin ya shafa. Allah ya sa za a yi duba na tsanaki. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan namba ta wasu da kuke gani. Fatan mu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zance, bisalam, a huta lafiya da tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji